Wuraren daidai ya fi kusa da na Suleja tsakaninsu. Amma yanzu an mai da zuciyar mutumin da ke Suleja misali, zuciyar shi na can Mina, ana ganewa, shi can ne headquarter shi. Wannan ɗan Naija ne, wannan ɗan ina, ɗan Abuja, wannan ɗan Nasarawa ne, wannan ɗan Kano ne. Yanzu fa ɗan Kano yana wa ɗan Jigawa wani kallo kallo, ɗan Kaduna yana wa ɗan Katsina wani kallo kallo. Da fa tare ake, sai aka zo aka tsaga, ana ganin gaba ake ci, abin da ake gani kenan. Aka zo aka shata nan ne Nijar. Mutum fa irin rigar ku ɗaya, irin abincin ku ɗaya, kila ma sirikinka ne, wai nan ne Nijar, nan kuma Najeriya, wai dole sai an haɗa ku faɗa. Nan kuma tsallaken Kamaru ne, can kuma tsallaken Mali kenan, can kuma tsallaken kaza kenan. Ah, to ko baka zo ka ja wannan layin ba, dama can ai mutum ya tafi Nijar, ya san ya tafi ina, ya tafi Nijar. Amma wancan lokacin akwai gaba, amma yanzu ba gaba, ga ta nan kwance. Wannan bai buɗe fa wucewa ya zo yi, ya ga musulmai zaune a rumfa ɗaya lafiya, to wannan zaman lafiyan sai ya ɓata mashi rai, tunda kasuwancin shi yayi ƙasa, an daina yaƙi. Ko ba haka ba? Dama ai yaƙi ne, mu haɗa yaƙi mu sai da makami. A yaƙi a Libya, a yaƙi a Sudan, a yaƙi duk mu sai da me? Sai da makami. Ga wani sabon bam mun ƙera yana tashi da ƙarfi kaza, ko mu ba ku shi? A mu ba mu da kuɗi. A ai tunda da yaƙi yake za mu ba ku bashi, in an gama yaƙin kwa biya mu. Eh, za mu ba ku bashi. Ka duba yadda aka yaƙi a Libya, mu ma Najeriya sai da abin ya shafe mu, makami ya kwararo daga Libya ya taho Najeriya. Sai dai Allah ya ƙwace mu. A ƙasar nan ne aka ce bindiga wajen 170,000 ta ɓace ta gwamnati fa, bindiga sama da 170,000 ta ɓace, tana hannuwa ‘yan ta'adda. Narka ta aka yi aka yi wata? A kuma shi kenan magana, ba dai abin da aka yi zuwa yau. Shi yasa irin wannan mu kullum kiran mu shine a ji tsoron Allah, a yi bincike na tsoron Allah. Shi fa inna rabbaka labil mirsad, Ubangijinka yana na me a madakata. Bai yiwuwa a ce bindiga 100,000 ta bace. Eh, bai yiwuwa. Duk abin da ake yi ana yi ne a haɗa ku faɗa, ku kuma in ba ku sa hankali ba sai ku ci gaba da faɗa, ku ta kashe juna. Ai kowa ya ga lokacin da aka yi yaƙi a Najeriya ko? Me sunan yaƙin da aka yi? Yaƙin Biafra. Faransa, ai Faransa bata so yaƙin nan ya tsaya ba. To kaji, yasa kullum ka tuno Biafra, kai wa 'yan Nijar addu'a da kuma musu godiya, domin sun taimaka mana, sun ba mu gudunmuwa. Shi kuma ɗan ƙwarai bai manta alheri.
Gaskiya ne.
Ɗan ƙwarai ba? An riga an gama haɗa kai da su Kamaru, da su ina ne, duk Faransa ta haɗa kai da su a taro a murƙushe arewacin Najeriya. ‘Yan uwanmu da ‘yan Nijar su ne suka kawo mana ɗauki, duk da suna renon Faransa kuma sun san menene consequences ɗin. Amma duk da haka ‘yan uwanmu na Nijar suka fifita su haɗe da mu, su taimaka mana saboda la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah ta haɗa mu, saboda al'ada ta haɗa mu, zamantakewa ya haɗa mu. Su ‘yan Nijar suka ga gara su taimake mu su saba da Faransa, kuma suka saba ma uwar gidansu Faransa, suka ba mu gudunmuwa. Ya kamata yau kai kana goyon baya a kai musu hari, a kai musu hari. A yi lokacin da aka yi wancan hayaniya na ga jahilai daga gefen nan, kaga mutum ya haƙiƙance wa kai musu hari. Je ka kai harin, mu ga abin da za ka yi. Ya kamata mutane su riƙa tunani abin nan in ya fara yaushe zai tsaya. Zaman lafiyar nan fa da muke muna karatun nan wani baya so. Yanzu ba zaman lafiya muke ba. Wannan zaman karatun sakamakon zaman lafiya ne. Idan ba shi zaman lafiya ya ne ya wuce. Wannan karatu yana da kyau a ce mu kalle shi. Ba Yahude ne ya wuce musulmai zaune a inuwa suna zaman lafiya, Ausu da Khazraj kabila biyu daban-daban. Abin ya ɓata masa rai, ya ce wannan taron sai na fasa shi.
Wannan haɗin kan sai na watsa shi, sai na tabbatar an yi faɗa. Zan yi ƙoƙari a yi haka. Wanda mataki ya ɗauka? Fa ba'atha rajulan ma'ahu, ya aiko ɗan aike, spy kuke cewa ko? Ɗan aike ya turo musu agent, agent ya turo ɗan uwansa ne. Wa amarahu, ya umarce shi an yajlisa bainahum, ya zauna tsakaninsu. In ya zauna ya riƙa tuna musu da abin da aka yi baya na faɗa da yaƙe-yaƙe. In ya zauna kawai sai a gaya haka, kai wani abu, wani abu sai dai Allah, wani abu ikon Allah. Oh, na tuna lokacin da kai baban wani fa shi ya kashe kakanka, amma da yake kaga yanzu kuma ana zaune lafiya. Munafiki malam, munafiki, ha, munafiki bala'i ne malam. Ta ina zai shigo maka? Ai sai ya nuna shi naka ne. Kuma munafiki ya iya magana haka yake. Ai wane kai mun gode wa Allah, kaga yanzu duk muna zaune lafiya, amma ina amfani yaƙi? Yanzu lokacin da aka yaƙi ina kallon wane ya sare ɗan uwanka, kaga sai ka ɗauka indirectly tuna maka yake wane ya sare ɗan uwanka, shine saƙon. Amma ya ce wa yanzu ana zaune lafiya, ai ba shine manufar shi ba. An gane magana? Munafiki kenan. Wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati.
ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام.
Allah ta'ala ya ce wa minan nasi, daga cikin mutane wanda suka kware a munafunci, zaka samu man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya, wani in yana magana sai burge ka, nuna ai naka ne, tare yake da kai, yana son abin da kake, kai ai muna jin daɗin wa'azinka, ah duk mun saba da wannan, kai malam muna jin daɗin wa'azinka, abu ɗaya ne kawai ba mu jin daɗi. Eh yawa an zo wajen ko yawa muna jin daɗi. Wa yujibuka qawluhu fil hayati dunya wa yushiru Allah ala ma fi qalbihi, ya nuna maka Allah ne a zuciyar shi, shi na Allah ne. Wa huwa aladul hisab, alhali maki ne na gaske. A Qur'ani mala shi yasa wanda ya karanta Qur'ani ka kiyaye shi, ba lauya kake ba, ko wannan farkai ne farin gashin nan, wallahi malam kallon ka kawai yake. Don wallahi duk wani sharrin duniya Qur'ani ya ba da labarinsa, duk wani alkhairin duniya Qur'ani ya faɗa. Duk abin da ka sani aka ce maka wannan ya san Qur'ani, wannan ya san hadisan manzon Allah, to kai kaffa kaffa da shi. Sai dai idan bai gane ba. In dai ya gane duk abin da ka sani kallon ka yake, sai dai ƙyale ka. Wannan ƙwararren ai da ilimi suke yi, da ilimi suke yi. Yanzu ya aiko wanda zai raba kansu, ya riga ya ba da kwangilar, yaushe za a gama, nawa za a ci, ga kwangila. Wanda yake zuwan nan yana cewa wane shi kashe babanka, wane shi kashe babanka, wanda yake wannan magana ƙarshe ma ran nan shi zai sai musu abinci ko ya sai musu ruwa, ko ba haka ba? Ana zaune a majalisa ɗaya, ya zo ne ya raba kanku fa, amma rigar da ya zo da ita daban. Ana iya amfani ma da wanda yake naku ne, ɗanku ne da suka ɗauka suka kai makaranta ƙasarsu, suka mai tarbiyya irin tasu, suka mai da shi ɗansu, da shi za su yi amfani su yaƙe ku. Wasu mutane ya takallamuna lugatana, suna magana da harshenmu, wa yashrabuna min ma'ina, suna shan irin ruwanmu, suna cin irin abincinmu, suna saka irin riganmu. Yuharibuna da'awata wa du'at, aikinsu shine yaƙar da'awa da yaƙar masu da'awa. Shi yasa yau addini ya koma hamish. Ai an san hamish ko? Addini ya koma ba shine priority ba. Addini ba komi ba ne. Kaɗan masu addini za su motsa, sai a ɗauki wani suna a yaɓa musu ‘'yan ta'adda, ‘'yan kaza, ‘'yan kaza, ‘'yan kaza. Waɗanda ke haka fa ‘'ya'yanmu ne, amma renon waɗancan. To yau ga wani mutum ɗaya an sako, Allah ya sa za ku gane karatun nan. Ku karanta littafin can da suka ce Jewish Conspiracy. Sun yi magana akan Wa laqad mada az-zamanu alladhi kanat ad-diyanatu fihi hiya al-hakima. Wa inna fikrata al-hurriya la yumkinu an tatahaqqaq idh ma min ahadin yastati'u istimalaha istimalan sadida. Suka ce yakfi an yu'ti ash-sha'bu al-hukm adh-dhati fataratan wajiza. Idan aka samu wata ƙasa ta matsa freedom, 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 ko ba su temporary. Suka ce ya isa, ku ba su freedom ɗin temporary, hukumu zati fataratan wajiza, ɗan lokaci kaɗan. Idan kun ba su freedom, ku dawo Ingila ku zaman ku, ku dawo Faransa ku zaman ku, ɗan ba da shekara 5 kawai dai ku haska torchlight ku ga me ke gudana. Kuna nan Ingila zaune, kuna Faransa a zaune. Yakfi an yu'ti sha'abul hukumu zati fataratan wajiza. Wai dan me za ku ba su yadda dama? Yace likai yasira hadha sha'abu ru'an bila tamyizin, domin al'ummar ta koma mahaukata, ba su tantance komai, ba su san dattijo ba, ba a san yaro ba. Mun sami yancin kai, zan iya fitowa rediyo in zagi ɗan shekara 70, ɗan 60 ma in kaɓe shi, ɗan 30 ma ban bar shi ba. Likai yasira hadha sha'abu ru'an bila tamyiz. Za su zama mahaukata kamar dabbobi, ba su bambance dattijo, ba su bambance yaro, ba ruwansu da mai ilimi, ba ruwansu da shugaba, kowa ana iya zagi. Yanzu don Allah aya muke? Yaro ƙarami zai zo Facebook ya zagi wanda ya girmi ubansa. Kuma an yi magana ce shi ɗan iskan gari ne, kuma an jima a kama shi a kulle ya riƙa neman don Allah kawo mai abincin dare. Ɗan iskan gari fa, amma na neman abincin dare. Bayan kanta kawai aka sa shi. Su koma ru'a'an bila tamyiz. Suka ce duk ƙasar da muka maida muka ba su dama, kowa na iya fitowa jarida ya zagi shugaban ƙasa, kowa na iya fitowa a rediyo ya zagi gwamna, kowa na iya fitowa ya zagi wannan, ya aibata wannan. Suka ce to an zo wajen inda muke so kenan a zo. Suka ce wa muzu tilkan lahaza, daga daidai lokacin da aka ba da iko da yanci zage-zage, to tabda'ul munaza'atu, sai a fara jayayya, ku ne kuka jawo ƙasa ta lalace, laifin ku ne. Tabda'ul munaza'atu wal ikhtilafatu, ana samun jayayya. Next abin da zai zo saɓani ne, ikhtilafat, sai saɓani. Wannan sabanin in ya zo, a ai mu ne majority, in an yi budget a ba mu kaza, a ai mu kuma daga wajen mu mai yake zuwa, in ba a ba mu kaza ba. Ai abin daga jarida yake fara ko? Jarida kaza an zagi arewa, jarida kaza an zagi kudu, jarida kaza an zagi kaza, ba haka ake ba? To wannan shi ake ce ma almunaza'at. Ita almunaza'at, jayayya, idan ba a magance ta ba za ta kai mu stage na gaba, shine al-ikhtilafat. Sai a fara samun saɓani. Shi wannan sabanin yana farawa kamar yadda ka san garwashin wuta a cikin mai ciyawa, a cikin yayi. Faransa tana nan, America na nan, Ingila na nan, super power na nan, sai su fara hura mashi iska, suna hura mashi iska. Wane ne wanda ya fi madugun zage-zage? Sai su kira shi, sai a bashi jinsiya, takardar zama ɗan ƙasa. Me suke kiran shi? Eh? Citizenship, citizenship, kaji turanci da yake. Sai a bashi takardar zama ɗan ƙasa. Bi ma'ana wannan yaro da ke kawo rabuwar ƙasa da tashin hankali ɗanmu ne, ɗan nan Amerika ne, wanda ya taɓa shi ya taɓa mu, wanda ya taɓa shi da mu yake yi. Sai su bashi takardar zama ɗan ƙasa. Wancan ma yana yi, sai shi ma Faransa ta kira ta bashi, ni kuma wannan mai jan kunna ɗana ne, shi ma wannan ni kuma nawa ne. Yanzu duk sun kama marasa kunyar sun mai da su ‘ya'yansu, domin su ne da su suke hura waccan gawayi da ya da ya kama. Wal ikhtilafatu allati sar'ana ma tatafaqamu, ba za a daɗe ba wannan sabanin zai kumbura ya kumbura ya girma. Fatasira ma'arika ijtima'iyya, ana nan sai ya zama yaƙin cikin gida. Sudan ana tafka yaƙi, ai dole a raba Sudan, in ba haka za a zauna lafiya ba. Sai ko aka raba Sudan gida biyu, South Sudan da Sudan da mai da South Sudan. Ana rabawa sai South Sudan suka kama yaƙi tsakanin junansu, suka gama kashe na kashewa, suka lalace. Su ma wannan Sudan nan sai suka kama yaƙa junansu. Libya ma aka ce shugaban ƙasar ku bai da kunya, ya yi kuɗi, ya ba 'ya'yansa kuɗi, ya ba ku da yunwa, ku kore shi, ku kore shi. Can ma kowa ku tada fitina, can ma ku tada ƙayar baya. Fa tasira ma'arika ijtima'iyya, sai abin ya zama yaƙin cikin gida, civil war kenan. Wa tandali'un niranu fi duwali, wuta ta kama cikin ƙasa. Wa yazulu atharaha kullu zawal.
Duk wani abin da ƙasar ta kafa, gidan manta an ƙona, iyakar ɗinku kun ƙona, titunan ku kun lalata da bama bamai, sakatariya kun cinna wuta, CBN kun cinna wuta, ina ne kun ƙona, ina ne kun lalata komai. Wa tandali'un niranu fi duwali wa yazulu atharuha kullu zawal. Sai suka ce wa sawa'un, mu duk a wurin mu duk ɗaya ne, mu Ingila ba, mu Amerika ba, mu manyan ƙasashe, mu duk ɗaya ne. Idan muka cinna wa ƙasa fitina ta kama yaƙi ya kajunanta. Suka ce an hakati daulatal hazahizar dakhiliya, wannan yaƙin da muka cinna mata ya dagargaza ƙasar, ya gama da ita. An aslamatal hurubul ahliyati ila aduwul khariji, koko faɗan cikin gidan ya ƙici ya ƙi cinyewa har sai da ya jeho ta a hannun maƙiyi na waje. Don dama maƙiyan kala biyu ne, akwai na cikin gida al'aduwu dakhili, akwai kuma maƙiyi na waje. Su waye maƙiya na waje? Su ne za ga an ce to tunda kun gama yaƙi bari mu tura muku sojojin Majalisar Ɗinkin Duniya. Idan aka bazo su a ƙasar ku, matar da ta rage da ɗan sauran mutunci ba a mata fyaɗe ba su danne. Yawwa, ɗan wani wanda ya suma bai mutu ba, an yaƙi ya sha wuya ya suma yana neman ceto, kai ne eh to bari a cece ka ba a gani sai su kwale kwal. Mutum ya haɗa ka faɗa kuma ya taimake ka, kai malama ka kanka adalci ba. Sun rena kwakwalen mu. Suka ce wasa yamuddu ila dawlati iwadan la mafarra laha min ta'alluqi bihi. Har yanzu ba a kai inda suke so ba, duk bala'in nan da kashe rayuka a ba nan suke so ba. Wannan kawai shimfiɗa ce, kashe rayukan da aka yi suka ce duk shimfiɗa ce. Ina muke so a kawo? Sai yamuddu ila dawlati iwadan. Dole ƙasa yanzu tunda ta yi yaƙi ta da gargaza kanta, gaba ta shiga, wannan sun kashe wannan, wannan sun yamutsa wannan, wannan sun ƙona wannan ko. To yanzu ƙasa an samu wani ɗan dattijo dattijo an ba shi riƙon ƙwarya wanda ake ganin kowa zai yarda da shi ko. To yanzu ya an ba shi riƙon ƙwarya, gashi zai yi gwamnati amma ba ko sisi. Yanzu dole a fara tunanin ina za a samu bashi a ɗan gina airport, ina za a samu bashi a ɗan gina kaza, ina za a, ko ba haka ba? Suka ce iwada dole ƙasa ta zo neman bashi, la mafarra laha min at-ta'alluqi. Ba yadda za a yi ba ta zo neman bashin nan ba. Wajen wa za ta zo neman bashi? World Bank, sunan shi kenan, World Bank. Hey, World Bank ta zo neman bashi. Ta a bashi kai mun tausaya muku, yaƙin da aka yi bai mana daɗi ba, ashe haka aka yi, kai an ce kabila kaza ma sama da mutum kaza suka mutu, kai sannan ku